Ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle. Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili. Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba.
Lafiya kake tsaye baka je ka kwanta ba malam cikin tsohon daren nan? Kuma na ga ba sallar ma kake ba.
Ba kamata yake tambaye ni lafiya nake ko ba lafiya nake ba. Domin ni ne na san ina jin lafiya a jikina ko nake jin rashin lafiya a cikin jikina.
Haka ne.
Bacci ya kaura ya bar idona a cikin wannan gidan. Tun zamanin da kika haifi yarinyar nan. Inda zan kwanta in ga rana sir, haka zan tashi daga inda na kwanta in ga dare sir. Ban yi bacci ba saboda tashin hankali, saboda mafarke-mafarken mugwaye da nake yi. Wajibinki ne ki amsa min tambayar nan da zan yi miki yanzu, kuma ki tabbatar duk abin da za ki gaya min gaskiya za ki gaya min. A cikin zuciyata ina jin wani motsi, ina jin wani raɗaɗi kan cewa auren nan namu da muka yi ni da ke babu ko shakka akwai datta a cikinsa.
Haba malam, wataƙila dai shaiɗan ne yake maka wasu wasi a cikin zuciyarka.
Da Allah da katakin jiku, Allah ki saurare ni. Ban fi ƙarfin shaiɗan ba, ban ce na fi ƙarfin zuciyata ba, amma jini na ya zama na azkaru, ambatan Allah da ambatan manzon Allah. Karatun Qur'ani a baki na rahu ko ta wani lokaci a cikin ambatan Allah ne. Dan haka shedan ya shiga min kaka gida a cikin zuciyata babu shi. Saboda haka ki gaya min dattin da kika shigo min da shi cikin gidana. Babu yadda za a yi, babu yadda za a yi a ce wannan ya ko wannan ɗa jininka ne ko jininka ce, kai ka haife ta, ta dinga shiryar da irin waɗannan abubuwan a kanka. Wannan ba za ta yi ba, ba jini ba ne wannan. Akwai magana wallahi. Wajibi kuma yanzu sai kin fito fili kin gaya mu.
To na ji malam, yanzu ka yi haƙuri ka je ka kwanta, da safe sai mu tattauna.
Abu ɗaya da zai sa in je in kwanta, saboda na imanin yanzu maƙota suna jin abin da muke yi ni da ke, amma ina je na kwanta ma baccin bai wasi.
To shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dukkan alamu malam ya fahimci abin da ake ciki, kuma dole ne in tsaya hakika masa bayani na tsakani da Allah.
Eh, ni ne nake yin magana, ni ne nake magana. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yanzu Habiba abin da kika yi daidai kenan. Yaushe daga cewa kawai ki je ki gaishe da ƴan uwana, ki gaishe da ƴan uwanki dan ki sadar da zumuncin da yake tsakaninmu da su, amma sai ki je kawai ki share gindi ki zauna. To duk abin da kike yi ko me kike yi na ga miki ba zan saurari komai a wajen ki ba. Kawai abin da nace duk abin da kike yi ki bari ki taho, domin akwai gobara tana nan tana huro a cikin gidan nan, kuma babu mai maganin kashi ta in baki ba.
Karima, Ba wani abu ne yasa da kira kika zo don kika zauna, gaskiya abin da kike ba kya kyautawa. A ce mahaifinka ba za ka tauna maganar da za ka gaya mishi ba? Kowace magana ta fito a bakinki sai ki rinka gaya masa, sai ka ce goyon goro. Haba Karima.
Kawai dai Umma, ke dai wallahi kina goyon bayan baba ne kawai, ke ba kya taɓa ganin laifinsa Umma, ni na fahimci ma wallahi ba so na kike yi ba yanzu.
Kinga, ba wai ina nufin ba na son ki ba ne ko na fi son baba. Mahaifinki dole ne ki tauna maganar da zaki gaya masa. To shi ma baki bar shi ba. Kin ga ko ni ma watakila ba bari na zaki ba. Saboda Allah ba. Shi irin wannan ne baka da tarbiyya a cikin gidan, aka leko aka ga abin da kake a gidanku, in manemi ya zo sai a riga kar ka aure ta, ba ta ragawa iyayenta, to wa za ta ragawa? Kin gani? Kin ga kin bata rayuwarki, kin bata record ɗinki a gari.
To wai Umma, me nake mai ne? Me nake mai wai Umma? Ke dai kawai kina goyon bayan mijinki ne kawai, ni ba abin da nake mai.
Ke Karima, umarni nake baki ba shawara ba. Na ce ki gyara halinki, ki dinga mana biyayya, saboda ba za ki taɓa ganin daidai ba sai kin bi iyaye. Duk wanda yake so ya gama lafiya sai ya bi iyayensa sau da ƙafa. Yawwa, idan kika bi mu sau da ƙafa, to shine rayuwa za ta yi inganci, ta yi ƙarko, ta yi nagarta. Amma in kin gije, to ba za ki gani ba. Amma ba ki sani in kin gani ba za ki gani da kyau ba. Hello? Hello?
Hello, ƙawata.
Salamu alaikum. Eh, ni ce wallahi. Lafiya kalau, alhamdulillah. Ƙawata, dan Allah so nake in tambaye ki. Na ce ina ku zan ji labarin Ɗanladi. Ɗanladi dai, Ɗanladi ɗaya dai da kika sani. A Ɗanladi na mana, tsohon saurayi na.
Ɗanladi tun yaushe Allah ya masa rasuwa?
Ya mutu!
Tun yaushe ya mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi alamu sun nuna min za ta fashe.
Me za ta fashe?
Yanzu ya za a yi kenan, me mafita ƙawata? Ya Ɗanladi zai mun haka saboda Allah ya mutu ban sani ba.
To idan mutum ya tashi mutuwa faɗa yake yi?
Amma dai Ɗanladi bai kyauta mun ba. Wallahi bai kyauta mun ba. Akwai alkawari tsakanina da shi, ai kamata yadda zai mutu in sani ko mu warware abin da yake akwai. Ya za ki ce zan yi sabo? Da ya san zai mutu sai ya aiko a gaya mun ko? To, shi kenan sai mun haɗu. Ɗanladi ya mutu. To ni yanzu me mafita ta a wannan al'amari? To kin ji halin da na shiga. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce ki zo. Kuma gani na asiri na yana neman ya tonu. Ni ko da kunyar duniya. Gara ba duk abin da zai faru wallahi ya faru.
Kai, kai Hajiya, wannan zancen naki bai yi ba. Ai da kunyar lahira wallahi gara ta duniya. Ki haƙura ki karɓi wannan abun. Wannan abu fa da yake faruwa daga ke sai shi a cikin gidan nan shine babban rufin asiri. Amma ki ce ki ji kunya a lahira wanda za a tara duk duniya kowa na kallon ki. Me za ki ce wa Allah akan wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne. Ai ni cewa ne kawai gara ai wacce za a yi.
A'a, a'a, kar ki fara wannan magana. Ki karɓi wannan shine ƙaddarar ki. Ki karɓe shi da hannu bibbiyu. Daga ke sai shi, ku kaɗai kuka san abin da yake faruwa.
Ai ni gani ne kawai da aji wannan kunyar gara da abin da zai faru kawai abin da ya tafasa ma ya ƙone.
Kar ki yarda da wannan. Idan kika ga dama ki sake anguwa.
In kin ga dama ki sake gari, kina fa tashi babu wanda ya san me ya faru. Dan me zaki yadda ki karɓi wani abu ki ce wai gara ki ji kunya a lahira da a duniya? To gaskiya ni a shawarata gara kunyar duniya da kunyar lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne, na yarda da kaddara.
Ya zama min wajibi, ya zama min tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na ne yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku, na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal, bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah, sai kin dubi girma irin na Allah, sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu, kin faɗi inda kika samo ta. Sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta, sannan zan haƙura in zauna cikin wannan gidan.
Dama na ce yau Allah ya yarda malam, wannan jakayan da ka ajiye ta a nan za ka bar ta, domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage kai min a rayuwa banda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne, kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi akan ta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da miji in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba nasu. Kuma idan aka yaka wallahi zuciyata za ta iya bugawa. Ba na son fa na rasa ka.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana, a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata, na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa, rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan, wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'e-bid'en ba, da tana an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu, tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Ki je wajen ƙawata, za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da mahimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo, insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda na amince baba.
Na karɓi zaɓin da kuka yi min, kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi amfani da abin da iyayenki suka umarce ki da shi don baki da maganar da ya wuce sama da tasu.
Babu yanda na iya. Dole na fifita maganarsa sama da ta kowa a duniya. Amma kuma ina so ki san wani abu. Daga kaina za a fara matar mutum biyu.
Ban gane ba.
Sai ni matar Ɗanladi da Hamza. Kin ga kenan Ɗanladi shine mijina. Hamza kuma shine zaɓin iyayena. Kin ga na amsa sunana na matar mutum biyu. Na zan sa kaina. Iyayena sun riga sun raba ni da kai. Sun ce sun zaɓa min wanda zan aura ba kai ba. Saboda sun ce kai ba za ka aure ni ba. Don haka dole mu rabu. Wallahi ba daban mahaifina ne ya gaya min wannan kalmar ba. Wallahi babu abin da zai hana ban zage shi ba. Amma kawai dan dai bayan da zan yi, mahaifina ne ya riga ya gaya min, kuma kai ma ka san mahaifi ba abin wasa ba ne ba. Amma babu matsala. Raba mu kaɗai suka yi, amma zuciyoyinmu suna tare. Saboda kai hanta da jini na ne. Ko sun min aure ba mu taɓa rabu.
Baba, me zai hana a ba wa Ɗanladi Karime ko da ba shi da ko sisi?
Ke? Wannan magana kika zo min da ita? Ji nake ma wata magana arziki kika zo min da ita?
In ba a yi haka ba fa baba, nan gaba za a iya samun matsala.
Zuciyata ta sha faɗa min cewa zan rayu da kai kuma zan mutu da kai. Ashe ba gaskiya take faɗa min ba.
Ni ma zuciyata tana cikin damuwa.
Can kasan akwai wani kulle. Ba gani.
Kawai dai na ɗauki wannan a mataki na ƙaddara.
Allah da dalili.
Babu yadda zan yi.
Ban taɓa tunanin wannan baƙar ranar za ta riske ni da kai a cikin rayuwarmu ba.
In ka binkita
Ashe akwai ranar da za ta zo iyayena su mallaka wa wani ni ba kai ba? To wallahi tunda iyayena suka ba wa wani ni. Ni kuma na riga na mallaka maka kaina. Zan zo gare ka tun kafin na je gare shi. Na yarda zan aikata dukkan abin da kake so. Na yarda kuma da
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Kina ganin wannan maganar da kika gaya masa daidai ne?
Shi ke dafa dutse.
Na riga na yi wa zuciyata alƙawari sai na cika mata dukkanin wani buri na.
Ya kuma sai yanzu tun ɗazu ina jiran ki. Me na zama a sama to? Ya haƙuri zauna a nan. Ya haƙuri sauko kin ji?
Na zo gare ka. Na zo gare
Me ke damun ki?
Na zo gare ka. Na zo gare ka. Na zo gare ka.
Anya?
Na zo gare ka. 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 Rayuwa ta duniya ashe.
Malam, wannan yarinya gaskiya a haka na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai ƙadamin wangali. An cire tsoron Allah can ƙasan akwai wani kulle.
Umma, Umma dama malam ba mahaifina ba ne Umma.
Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili.
Umma dama malam ba shi ya haife ni ba.
Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba.
Umma, dama ashe malam ba mahaifina ba ne Umma.
Ka da zuri'a ka ta fitina ka kai addu'a.
Umma dama ashe malam ba shi ya haife ni ba Umma.
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ya hau shi.
Gaskiya ne, ba malam ba ne mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki.
Banda tsawa akwai wani ɗaki banda ba
Kuma a halin yanzu Ɗanladi ba shi a duniya, ya rasu.
Me yasa Umma baki gaya min ba?
masu san
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba Karima.
Umma na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani Umma. Na yi da na sanin abubuwan duk da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo min ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in Ɗanladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba Umma. Ina ma malam shi ne mahaifina da ya haife. Na da na sani Umma, tafiya zan yi Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce ba a yi.
Umma tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi ba za mu iya zama ba.
Ke Karima ke! Wannan barukan wannan nace. Dan menene zaki kashe kanki? Saboda an gaya miki an ce miki ni ba babanki ba ne shi zaki kashe kanki. Kin san irin bala'in da mutum yake jefa kansa ko in ya kashe kansa? Haɓa Karima. Kina ƴan musulmi. To da kaiwa kake sake wannan tunani kin ji ko? Duk irin wannan abu ne da zuciyarki shedan ne zai harba miki irin wannan abu a cikin zuciyarki, kar ki sake, kin ji ko?
Abba, Abba dan Allah ka yafe min Abba. Abba dan Allah kai haƙuri abubuwan da na maka, kai haƙuri ka yafe min Abba, dan Allah kai haƙuri.
To Karima, ki daina kukan haka, ya isa. Ki yi shiru da Allah, ya isa. Ya isa. Da farko kina ta faɗar cewa kin tuba kina neman yafiya ta ko? To ina son maki albishir da cewa ba ke da kike cikin gidan nan a mazaunin yata ba. Wallahi a rayuwata babu mutumin da na taɓa kwana da shi a cikin zuciyata.
Na yi nadama Abba, ka yafe min.
Duk lokacin da zaki yi min abu da sandar kika yi da sannan nake cewa Allah Ubangiji ka yafe mata, ni na yafe mata. Saboda haka maganar afuwa ta riga ta je kafin ki zo ki neme ta. Kina ji ko? Babu komai. Za mu ci gaba da zama da ni da ke a cikin gidan nan. Ba ki da wata matsala tare da ni. Kina ji ko?
To Abba na gode.
Amma Abba, ina da tambaya. Shin zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin 'yarka ne? Ko kuma ya za a yi?
Babu wani yadda za a yi. Sunanki 'yata. Kamar inda duniya take ganin 'yata ciki, 'yata ce. Ba ki da bambanci da yadda na haifa. Kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara na riga ki mutuwa, za ki ci gado. Idan Allah Ubangiji ya kaddara kin riga ni mutuwa, zan ci gadon ki. Abin da isa na faɗa haka, magana ce doguwa ta harkar ilimi, amma fa ba doguwa ba ce saboda rayuwar da muke ciki, saboda rayuwar da muke ciki a yanzu akwai talala, akwai musiba wajen a haifar wa da ɗa cewa shi ba ɗan gida ba ne, ko ita uwa tana da matsala ta shigo da ɗa ta bayyana, bayyanawa ta fi masifa, ta fi bala'i a kan ta rufe ɗin, saboda bayyanawar ta lalata rayuwar yaron gaba ɗaya, ko ta lalata rayuwar ɗan gaba ɗaya, ba zai sake wata rayuwa ta arziki a gaban mutane ba, ko kuma 'ya'yan gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya aikata abin da za a sare wuyansa, ma'ana za a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya rufe wannan maganar bai zo ya faɗa ba, to ganin damar Ubangiji ne ya yi masa gafara, ganin damar Ubangiji ne ya yi masa azaba. Wannan rufewar da ita ruhu. Manzo Allah ya ce amma duk mutumin da ya miƙo mana wuyansa akan ya aikata abin da ya cancanci a sare kansa, to manzo Allah ya ce za mu zartar masa da haddi, za mu sare kansa. Sannan a cikin wani nassin hadisin yana cewa idra'ul hududa bishubahati, haddi wanda za a cire jini, haddi wanda za a kashe mutum, haddi wanda za a cire hannun mutum, haddi wanda za a cire kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ba da kariya da wannan haddin da ba da shubuha ga mutumin da yi. Misali, shi wani ya zo gabansa ya ce masa ya Rasulullahi na aikata zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai taba ta kai matar, inda ya bar wannan aikata zinar da iya tuba Allah sai ya yafe masa, ba sai ya kawo kansa an sare ba. To saboda haka wannan magana babu wanda ya santa a duniya da kani sai ke sai mahaifiyarki. Dan haka akan wannan gwadaban za a tafi. Kuma ke meye ruwanki? Ke kika aikata lalatar? Ita kuma mahaifiyarki wani abu ne mai sauƙi ubangijinta a yau ya yafe mata. Ni da ta ci amanata na yafe mata. Ba shi kina magana ta wuce ba. A daga ƙarshe abin da zan ce, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin Abba, na gode. Na gode Abba.
Mu kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana mu ma namu zunuban da kuma rufa mana asiri cikin ayyukan da muke aikatawa ba daidai ba, wanda babu wanda ya sani sai shi. Tashi.
Na gode Abba, na gode.
Ba komai. Allah ya gafara.